Billahi allazi la ilaha illa huwa, amana ce, amanar da aka dora wa dutse da sammai da kasai suka kasa ɗauka, wa hamalaha al-insan, dan adam yace na ji na gani, ita ce ka ɗauka. Kuma kana nan zaka tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da babu kowa daga kai sai shi. Kuma za a tambaye ka me ka gabatar game da amana da aka ɗora maka. Wani ayyuka kai na raya ƙasa, wani ayyuka kai na wakiltar jama'a? Shin kana wakiltar jama'ar ka ko kanka kake wakilta? Duk ra'ayin da zaka je da shi Abuja a matsayinka na sanata, a matsayinka na wakili na House of Representatives na tarayya, ko gwamnan jiha, lokacin da ka je ganawa da shugaban ƙasa, tsakaninka da Allah, abin da ka je buƙatar ka ce ka faɗa taka ta kai kaɗai, ko buƙatar al'ummar da kake wa wakilci? Shin ka tuntuɓi mutane a constituency ɗinka kafin ka je Abuja cewa mai zan je muku da shi, ko haka ka je ka sai da 'yancin su, ka taka gadon bayan su, ka je Abuja ka karɓi kuɗi ka more, ka sai da 'yancin su, kuma sai Allah ya ƙyale ka ya zura maka ido? Wallahi in kaga Allah ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne bisa ga ka'idar fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Jinkiri kawai Allah ya maka, amma ba ƙarfin sa ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Gwamnoninmu, yan majalisar mu na tarayya, sanatocinmu, ya kamata duk su fahimci wannan matsala a matsayin gata muke musu, so muke mu da su mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba daidai ba ne ba kana wakilin jama'a ka rinka ci da guminsu kuma baka wakiltar su ka gabatar da bukatunsu. Ba daidai ba ne ba wannan. Wannan cin amana jama'a ce. Ko manzo Allah ya bayyana ƙarar cikin hadisi cewa duk wanda ya shugabanci al'umma kuma ya ha'ince.